والصلاة والسلام الأتمان على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، manyan malamai, tun daga kan shi jagoran wannan zaure mai albarka, Sheikh Adam Muhammad Adam Gada Sogai, da ɗan uwa abokin aiki wadda yake discussing na wannan muhadara, Malam Muhammad Kabir Hudu, da sauran iyayenmu malamai da ke tare da mu a nan, da sauran 'yan uwa almajirai, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadda cikin yardarsa da amincewarsa ya nufe mu da saduwa da juna a wannan dare mai albarka, yau Juma'a, 26 ga watan Rajab, bayan hijiran Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka kuma sa Madina na da shekaru 1400 da shekaru 44, wadda ya daidai da ranar 17 ga watan 2, shekara ta 2023 miladiya. Gashi Allah ya nufi haɗuwarmu a wannan babban zaure, wannan babban makaranta, wannan babban jami'a da take yaye malamai da sauran almajiran karatu a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Adam Muhammad Adam Gadar Sunna. Bari in faɗi haka. Muna roƙon Allah ya ƙara mishi albarka da kariya. Wannan aiki da yake na karantarwa, Allah Maɗaukaki ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa. Mu kuma almajirai masu koyon karatu, Allah shi ba mu ikon tsayawa mu koyi abubuwan da ake koya mana. To da farko na ba mu haƙuri na rashin zuwa na da wuri. Na so a ce zuwa yanzu ko ba a gama ba an yi rabi. To kuma amma abin da Allah ya hukunta shine kaɗai yake tabbata. Muna fatan Allah ya sa jinkirin ya zama mana alkhairi. To da yake wuri ne da ga malamai na sun kewaye ni dama da hagu, to zan ji ƙarfin gwiwa in na tashi zan yi karatu a wurin, saboda idan na yi kuskure za a gyara mu. Sannan kuma ƙila idan a cikin karatun na ɗibo ƙura na yaɓa a wani wurin, suka biyo baya za su karkaɓe. To fatan mu Allah ya datar da mu. Na ba da takarda a ƙwararren lokaci gaskiya, shi yasa ko da aka buga ban samu damar na bi ta na yi gyare-gyaren typing error ba. To amma yanzu in Allah ya ba mu lokaci a cikin bin da za mu yi, masu alƙalami a hannu za mu duba wuraren da aka samu typing error sai a gyara su, saboda an tashi a ƙara fitar da shi a yadda ya kamata. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Abin da za a tattauna a kai shine taimakon maraya, kafalatul yatimi, kulawa, ɗaukan nauyi, taimakon maraya. Kai tsaye, bismillahir rahmanir rahim, kafalatul yatim, al-muqaddima. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin. Ga wurin alhamdulillahi rabbil alamin ma akwai kuskuren bugu. Ya kamata a samu aliful maddi tsakanin ainun da lamu, kaga ba a sa ba, sai zama alhamdulillahi rabbil alamin, akwai kuskuren bugu a nan. Wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin, to kaga nan inda ya fita daidai kenan. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Ba sai na fasara muku wannan ba, kowa ya sani. Amma ba'du, faqad talaba minni lajnatu madrasati Ustazi Adam Muhammad Gada Sogai Jos li jama'ati Izalati al-Bid'a wa Iqamati Sunna allati assasaha al-marhum al-Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Kaga nan ma an sa bin Zakaya, akwai kuskure, akwai ra qabla al-ya. An gane ko? Ya kamata da ai waɗannan gyare-gyaren. Min tariqi ra'isi lajnati al-wa'z wal irshad lishabab al-ustaz Murtada Idris Malwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala as'alu an yu'inani fi hadha al-ba'th. Wa ma sami'tum fihi min as-sawabi fa min Allah. Abinda kuka ji na daidai daga Allah ne. Wa ma sami'tum min al-khata'i wa zallatin fa minni wa min ash-shaytan. Inda aka ji kuskure da zamiya daga ni ne kuma daga shaiɗan ne. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa qad qasamtu hadhihi al-maqala ala an-niqat al-atiya. Na raba wannan takarda zuwa ainihin wato wasu ɓangarori masu zuwa kamar haka. Na farko, ta'ariful yatim. Za mu ji menene ta'arifin maraya. Na biyu, fadlu kafalatil yatim, falalar da ke cikin kula da maraya, taimakon maraya, ɗaukan nauyin maraya, tallafa ma maraya, za mu ji falalar da ke ciki. Na uku, huququl yatimi fil Islam, Haƙƙoƙin maraya a musulunci, haƙƙoƙin da ya kamata a kula ma maraya da su a lokacin da ya tsinci kanshi a halin maraici. Na huɗu, adabu ta'amuli ma'al yatimi. Adabu ta'amuli, ba adabu ba, shi ma wannan alifin ɗin madda ce akai. Adabu ta'amuli ma'al yatim, ladubban mu'amalantar maraya. Wasu ladubba ya kamata a kiyaye wajen mu'amalantar maraya. Na biyar, suwaru kafalatil yatim, surorin yadda ake kulawa da maraya, ya hoton yadda ya kamata a kula da maraya ya kamata ya kasance. Duk wannan abin da zai karantar da mu kenan. Sai na shida, alkhatima, wadda shine kammalawa kai tsaye. Na farko, awwalan, ta'riful yatimi lughatan wa istilahan. Tunda lafazin al-yatimu lafazi ne na Larabci, to dole yana da ma'ana biyu. Ma'anarsa ta farko, ma'anarsa ta lugar Larabci, sannan ma'anarsa ta biyu, ma'anar istilahin malamai, kuma a ƙarshe mu ji mai fuqaha'u suka ce ma maraya. Al-yatimu ma'khuzun min al-yutmi. Kaga nan ma an samu kuskure, ba min al-yatimi ba ne, min al-yutmi ne, babu ya ɗin nan. Al-yatimu ma'khuzun min al-yutmi. Kalmar al-yatimu a Larabci an samo ta ne daga al-yutm. Wa yuqsadu bihi lughatan al-inqita'u wal infiradu, wa yuradu bihi inqita'u as-saghiri an abihi wa infiraduhu anhu. Abinda ake nufi da ita al-inqita'u shine yankewa, wal infiradu kadaituwa, kuma ana faɗinta ana nufin yankewa ƙaramin ɗa daga mahaifinsa, ko a Larabcan kaɗaituwarsa daga shi. In yana rayuwa su biyu shi da mahaifin, sai ya tsinci kansa a wani yanayin da ba mahaifin, kuma mahaifin ba ya je wata anguwa ba ne ya dawo, mahaifin ba ya yi tafiya ba ne ya dawo, to wannan shi ake ishara da shi a ma'anar Larabci. Wa yuqalu lis-sabiyyi, kuma ana ce da yaro ƙarami yatimun, ana ce da shi maraya in ya rasa uba. Sannan kuma walil untha, babu alifun ɗin nan, ita kuma mace ana ce da ita yatimatun da ta'ut ta'anis, sai a ce marainiya. Sannan wa tutlaqu sifatul yutmi ala man huwa duna sinnul bulugh. Shi ma wannan gainun ne ba ain bace, akwai ɗigo. Ana yin itlaqin kalman al-yatim ko kalmar itlaqin al-yutmu, maraici kenan, akan wanda yake da shekarun da ba su kai balaga ba, shi yake nufi da maraya. Kenan yaron da bai balaga ba mahaifin shi rasu, shi yake nufi da maraya. Amma gabjeji wanda ya balaga, shi ma ya zama uba, shi ma yana da 'ya'ya a ƙarƙashinsa, to ba wata magana kai maraya. To haka ne kowa maraya ne a duniya kenan, sai dai a ɗauki nauyin mu duka, ko ba haka ba? Ya ce kowa ma ya ce ni ma maraya ne, duk a ɗauki nauyin mu. An gane wannan ko? Wa fil istilahi, a istilahin malamai kuwa, yuqsadu bihi al yatimu, sai na sa shi in bracket dan ka gane bihi din damirin da me nake nufi. Ana nufin idan aka ce al yatimu maraya, sai aka ce inqita'un wa infisalu saghiri amman yar'ahu, yankewa da ainihin rabewar ƙarami, ƙaramin yaro kenan, amman yar'ahu, daga wanda yake lura da shi, wa yudabbiru umurahu, kuma yake jujjuya al'amararsa, shi ke kula da shi, ya sai mishi tufafi, ya sai mai abinci, ya kula da tarbiyyarsa, ya biya mai kuɗin makaranta, ya lura da bukatunsa, ya biya gwargwadon wanda yake da iko. To sai aka ce duk ya rasa wanda yake masa wannan. Wa yaqdi hawaijahu, kuma yake biya masa bukatunsa. Inna hajata saghiri liman yar'ahu hajatan daruriyatan, nan ma akwai nunun, ba lamba ne, liman. Lallai buƙatuwar yaro ƙarami ga wadda ainihin zai kula da shi buƙata ce ta lalura wacce labudda minha, ba makawa yana da buƙatarta, dan a lokacin yana cikin yanayin da ba zai iya yi ma kanshi ba, dole yana da buƙatar wannan kulawa. Wal yatimu inda al fuqaha, amma maraya a wurin malaman fiqihu, yutlaqu ala man faqada abahu duna bulughihi marhalatal hulmi. Suna faɗin shi a itlaqi, suna nufin wadda ainihin wato ya rasa mahaifinsa kafin ya kai shekarun da zai yi mafarki, kafin ya kai marhalar da zai mafarki, kaga balagar can ake nufi kenan. To idan mutum ya rasa uba kafin ya kai wannan, to shi ake ce ma maraya. Wata zulu, ba da wannan zayun ɗin bace, ba zalun bace, zayun ci. Wata zulu min zawal.
Wa tazulu sifatul yutmi anhu bi mujarradil hulmi, wa in ittasafa man balaga al-hulma bil yutmi fa yakunu itlaqan majaziyan. Kuma shi ɗin maraici yana gushe mishi ne da ya kai shekarun da ya mafarki. An gane ko? Daga radda ya mafarki ya balaga, to ya tashi daga maraya. Ya ce ko da ko an siffanta wadda ya kai mafarki da maraya, to wannan itlaqi ne majazi a balaganci, amma ba ana nufin marayan ba ne shi kamar yadda ne ta'arifin maraya a farko. Wa zalika bi itibari, nan an sa wa zalika bi itiyari, ba ya'un ba ne. Wa zalika bi itibari halihi, kaga nan ma an sa hillihi, bi itibari halihi allazi kana qabla al-hulmi. Wannan ko an yi la'akari da halin da ya kasance ne kafin ya yi mafarki din. Kama utlika ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa kabirun, kamar yadda aka yi itlaqin kalmar akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tare da cewa da girman shi sadda Alqur'ani ya fara sauka, amma kuma aka dinga ce da shi yatimu Abi Talib har bayan ya girma, sai a ce marayan gidan Abu Talib har bayan ya balaga. Iz inna Aba Talib man qama ala tarbiyatihi, wa kama warada fi qaulillahi ta'ala fi suratin Nisa. Domin Abu Talib ya ba da gudunmawa wajen tsayawa akan gyaruwarsa da tarbiyyarsa. Kuma bayan haka kuma, daga cikin abin da zai iya ƙara nuna kuma ana yin itlaƙin kalmar maraya akan hawar da bayan ya balaga, amma itlaƙan majaziyan, ya ce faɗin Allah maɗaukakin sarki a Suratun Nisa'i, sai Allah ya ce wa atul yatama.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, kuma ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Kaga a nan ma fa utliqat sifatul yatimi alal balighil kabiri, iz innahum la yamlikuna tasarrufa bi amwalihim, akwai ba'un, bi amwalihim qabla zalik, domin su ɗin ba su da ikon sarrafa dukiyarsu gabanin a kira su da marayun, ma'ana gabanin mai dukiyar ya mutu. Amma ba don su ɗin ba su balaga ba, domin so da yawa idan aka mutu za ka ji ana cewa dukiyar marayu, amma ta iya yiwa fa duk wanda za su ci gadon ba maraya ko ɗaya, amma dai ana idlaƙin wannan kalmar, ba ba haka ba ne? Ta iya yiwa ƙaramin ɗansa ma ya karasa 27, ƙarami kenan, sauran duk manya-manya ne. To kaga irin wancan lafazin da malamai suka faɗi ta'arifin maraya, su marayu ne. To amma idan aka yi idlaƙin kalmar maraicin irin wannan, to shine abin da malai yake nufi, akan yi idlaƙin ta akan waɗanda har bayan sun balagan, amma itlaqan majaziyan ne. To wannan shine muqaddima, ta'arifi kenan a gurguje. Yanzu mun ji waye maraya ko? Kuma mun fahimci wa ake nufi da maraya. To sai abu na biyu, fadlu kafalatil yatim. To bayan ka ji maraya, ka ji halin da yake ciki, ni da kai yanzu duk mun haɗu akan cewa eh, ya samu wani gibi a rayuwa, yana buƙatar wadda za su taimaka mai wajen koda bai iya cike giɓin nan ba, to raɗaɗin da ake iya ji in an shi samu wannan giɓin, ya zama an samu wadda za su tallafa mishi ya samu sauƙi. To wannan abun kuma yana da falala. Kafin falalar sai na ce, nahnu na'lamu anna dinana huwa dinur rahma. Mu mun san cewa addinin mu addini ne na rahma. Ko akwai mai musun haka? Ba wanda yake musun wannan. Bayan haka kuma, wa qad fataha lana kulla abwabir rahmati likai natarahama fi ma bainana. Kuma addinin ya buɗe mana dukkanin wata ƙofa ta rahama dan mu tausaya ma junanmu tsakaninmu da juna. Wa min ahwajin nasi litilkar rahma, daga cikin mafi buƙatuwan mutane ga wannan tausayin da rahama, zalika tiflul yatim, wancan yaro maraya, allazi faqada abahu, wadda ya rasa mahaifin shi, fi sigrihi, a ƙananan shekarunsa, wa asha yatiman, ya rayu a matsayin maraya, mahruman min kalimati ya abi, wadda aka haramta ma faɗin kalmar ya abi. A faɗin duniya kafin an zaga, ba wani mutum ƙwara ɗaya da zai kalle shi ya ce ya abi da nufin wadda ya haife shi. Kaga shi ya faɗa cikin wannan jarabawa. Lokacin da zaka kalli naka mahaifin ka ji daɗi, shi in ya tuna nashi sai dai ya ce Allah ya ji kansa. Lokacin da za ka kalli naka mahaifin ka je da buƙatar ka ya baka shawara, to wani in ya je wurin wani, sai idan ya ji wa'azi ya ji tsoron Allah, zai tuna cewa wannan fa ya rasa uba, bari in maye mai gurbi in yi abin da ya kamata. Sai aka wayi gari yanzu al'umma an koma yanzu kawai nafsi nafsi, kowa ta kansa yake. Allah ya sawaka.
Fata'alau bina linata'arrafa ala ba'di samarati wa fada'ili kafalatil yatim. To ku taho mu ɗan kutsa mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da wato kyautata ma maraya ko kulawa da maraya yake haifarwa na falala. Amma na faɗe su a dudunkule ne saboda idan na yi sharhin su dinga kawo ayoyi da hadisan, lokacin ba zai ishe mu ba. Amma duk wanda na faɗa za ka ga yana da ayoyi da hadisai da za su goyi bayansa, wanda da za mu samu lokaci a sharhi sai mu faɗa. Na farko, kafalatul yatimi wal ihsanu ilaihi imtisalun li amrillahi ta'ala. Ɗaukar nauyin maraya da kyautata masa misalta umarnin Allah ta'ala ne. Akwai ta'ala a gaba. A ina? Allah ramma ba mu Suratun Nisa'i. Allah ya ce wa'budullaha.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Ka ji babban gwani, Allah shi albarka. Allah ya dunkula wasu haƙoƙi guda 10 manya a cikin Suratun Nisa'i. Ya ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, kuma ku kaɗaita Allah da bauta, kada ku yi masa shirka. Sai Allah ya ce me? Wa bil walidaini ihsana. Kaga an ce an yi mana umarni akan me? Tauhidi. An hana mu me? Shirka. Sai aka ce a kyautata ma mahaifa. Wa bil walidaini ihsana, sai aka ce wa bizil qurba wal me? Wal yatama. Mahallu shahid, nan zan tsaya. Sannan ku kyautata ma ƴan uwanku, sannan ku kyautata ma marayu. Ashe kulawa da maraya, kyautata ma maraya, misalta umarnin waye? Umarnin Allah ne. Kaji falala ta farko. Falala ta biyu, tahullul barakatu ala man yakfuluna al yatama. Albarka tana sauka akan wadda duk yake taimakon maraya, yake ɗaukar nauyin maraya. Allah yana sanya albarka a rayuwarsa, Allah yana sanya albarka a dukiyarsa, Allah yana sanya albarka a harkokinsa na yau da kullum. Dan me? Wata damuwa yake ciki shi marayan, shi kuma sai ya zama sanadin yaye masa damuwan. Manzo Allah kuma ya ce man naffasa an mu'minin mene? Kurbatan min kurabid duniya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Annabi ya ce duk wanda Allah ya yaye ma dan uwansa wata damuwa daga cikin damuwoyin duniya wadda shi din yake da iko a kai, to ranar kiyama kai ma Allah zai yaye maka. Kaga ashe akwai albarka a tare da kai. Abu na uku cikin falalar kula da maraya, tarqiqul qalbi wa izalatul qaswati minhu. Nan wa izalatun nan sunan mu ne fa, izala akwai aliful maddi, an gane ko? Ba wa izalatu ba, wa izalatul qaswati minhu. Ma'ana kyautata ma maraya na sanya zuciya ta taushi, kuma ƙeƙashewar zuciya na gushewa daga zuciyar. Don wani ya kawo manzon Allah ƙara, hadisi sahihi, zuciyarsa ta ƙeƙashe. Manzon Allah ya ce ka shafa kan maraya don tausayawa a gare shi, zuciyarka za ta yi taushi. Kaga wannan yana ashe daga cikin falalar da kai kake samu a kankin kanka, in kana kulawa da maraya kana tausaya mishi, zuciyarka za ta yi taushi. Abu na huɗu, salamatul mujtama min alhiqdi wal karahiyati. Kubutuwar al'umma, society da muke rayuwa, daga mugun kulli da kiyayya da keke juna. In dai ana tallafa ma marayu, to marayun za su taso cikin kwanciyar hankali. Amma yau da yawa da zaka je ka bincika wasu marayun da suka shiga cikin wani hali na rashin dacewa, wallahi sai ka ga al'ummar da suka taso sun ba da gudunmawa akan haka. To wani uban shi ya mutu tun yana ɗan shekara 7, ba wanda ya kula da neman iliminsa, ba wanda ya kula da cinsa ko shansa. Shi yasa sai ka ga yaro idan yana tashin rashin kunya a gari, in wani ya daka mai tsawa sai ya ce kai malam ba ka ciyar da ni, kaka gaya min magana banza. Amma yau da an samu wanda yake ciyar da shi, yake shayar da shi, ya kula da karatunsa, ya san damuwarsa, to ina tabbatar muku in ka ce mai kai, wallahi sai ya saurara. Domin shi al'insanu asirul ihsan, shi ɗan adam kamamman yaƙin kyautatawa ne. Ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum fatala masta'bada al-ihsanu insana. Kyautata ma mutum sai ka mallaki zuciyarsa. An daɗe ma tuntuni kyautatawa tana mallakan zukatan mutane.
Saboda haka mu gane wannan zai haifar da soyayyar juna, zai raba mu da ƙiƙi juna da mugun ƙulli. Yanzu wani shi idan ya ga maƙocinsu sallah ta zo, ya ma 'ya'yansa ɗinki kala biyar. Subhanallah. Sallah ta zo ya ma 'ya'yansa ɗinki kala biyar jama'a. Wuta aka ɗauke? Alhamdulillah. Sallah ta zo ya ma 'ya'yansa ɗinki kala biyar, ya yanka musu abin da za su ci na nama, ya ba su komai. Shi kuma wannan marayan makoci ne gashi a jikin gidan. Me kake tsammani in ya zo ya gani? Zuciya ba ta da kashi, sai ya ji kawai yaron na ba shi haushi. To yadda za ku yi ku tallabe shi a wannan matakin da yake ciki na yaro da bai hankali ba, ba magana ka zo ka ta karanta mai ayoyi da hadisai ba ne, hasada ba kyau, ba zai fita fahimta ba. Kai ma baka da hankali ka zo kana mai wannan karatun, domin shi ma bai da hankali a lokacin. Lallaba shi za ka yi ka ce ka yi haƙuri, sai ka ji ya ce Allah sarki, ni ma da babana na nan, ni ma da babana na nan, da ba haka ba. Sai ka ce ka yi haƙuri, in Allah ya yarda kai ma za ka samu, sai ka mai alheri, ba zai taɓa manta da wannan alherin da ka mai ba. Ka san shi yaro bai yi hankali ba, an cewa yaro ba mutum ba sai ka ina, sai ka girma ko? Wala wannan ina kallon limamin nan namu sai na tuna da wani abu da ya faru, shi zai iya tunawa lokacin da ya tafsiri a jama'ar iya shekara 2 ko da ya gabata, 2021, da muka yi launching na kayan marayu, aka zo ana raba musu kaya, sai muka ji wasu marayu na ci, wasu yara masu uba na ci, ni ma da ma babana ya mutu, ni ma da marayan ne. Me yasa yaran farin ciki ne fa, sun ga yadda aka kula da wasu marayu, sallah ta zo ana ta ba su kayan sawa. To ka san ko an ce yaro ba mutum ba sai ka girma, yawan ba rashin hankali ba ka ce kai ma da babanka ya mutu. To amma shi yaro ya faɗi wannan wani abin mamaki ne? Ba abin mamaki ba ne. Allah ya sauka. Abu na huɗu koko na biyar, suhbatun nabiyyi, nan nabiyyi ne ba niyyi ba, suhbatun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fil janna, kasancewa tare da manzan Allah aljanna. Manzan Allah ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, da ni da mai taimakon maraya kamar haka muke a aljanna. Sai annabi ya nuna manuniya da yatsa na tsakiya, sun mafarraja bainahuma, sai ya raba su haka. Haka da manzan Allah da mai taimakon maraya. In kana so ka mokotaci manzan Allah aljanna sallallahu alaihi wasallam, to ka tallafa ma maraya. Marayan nan naka ne wadda kake da dangantaka da shi ko wadda baka da dangantaka da shi. Abu na shida, alfawzu bil hasanati bil mashi ala ra'sil yatim, samun lada da mujarradin shafa kan maraya kawai. Shafa kan maraya kawai in kai da nufin tausaya mishi, lada zaka samu, kamar da hadisin annabi ya nuna. Kaga wannan akwai falala. Abu na ainihin wato bakwai, yudha'afu ajru wa thawabu kafalatil yatimi in kana min al aqaribi. Ana ninninka lada da sakamakon ɗaukan nauyin maraya in ya kasance daga cikin danginka ne, dan zaka samu lada biyu ne, kayi sadaka kuma ka sada zumunci, sai a ninka maka ladan. To amma yau ya muke rayuwa? Mutum da shi da ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya zai kwanta ya mutu, wani ba abin da ya dame shi da gidan, ba abin da ya dame shi. Ya uwarsa take yi su ci abinci ba a sani ba, ya take su sa sutura ba a sani ba, ya take su yi karatu ba a sani ba, saboda bai bar ko kwabo ba. Amma in ya bar maƙudan kuɗi, su ne gaba gaba, ai ɗan uwanmu ne, ai ɗan uwanmu ne, ya za a yi, ai ɗan uwanmu ne. Amma bai bar ko kwabo ba fa, da an kwana 3 kowa ya watse, ba ka ƙara ganin su. Waɗansu suna zuwa ne dan ganin ido, dan yana wurin. Shi yasa idan baka samu kyakkyawar tarbiyya ba, maraici yana tasiri wajen gurɓacewar mutum, domin damuwa in ta yawa mutum yakan shiga yanayin da bature ke ce ma depression. To da ka shiga depression kuma zai ka ji kamar ka kashe kowa ma, kai an tsane ka kawai, kai duk duniya ma ba mai son ka. To tarbiyyar addini ne ke haska maka, sai ka gane cewa ita rayuwar nan jarrabawa ce. Yau ɗin kai ɗin nan da ka rayu aka baka san waye gobe ba. Kwanaki wani bincike da aka yi, sai aka gano a duniya ma duk waɗanda suka yi excelling a fagage a duniya galibin su marayu ne. Shi yasa maraici is not the end of life, ba mutuwa ba ce. Wadda aka fara gano ya fi kowa a duniya shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kowa ya san a maraya ya taso. Ƙur'ani ma ya kira shi da ya rayuwar maraici.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Kaji kankat kenan faɗa gaskiya. To amma waye kusa da shi a daraja? Babu. Manzo Allah kenan. In ka gangaro malamai magabata da yawa, kalli Imam Malik, a maraya ya taso, amma duniyar ilimi ta ji da shi ko bata ji ba? Ka kalli Imam Bukhari, malamin hadisi, a maraya ya taso.
Kaga malamai kenan. Ka kalli Imamu Suyuti, babban malamin nan da ya kware a fannonin ilimi 60, kowanne sai da ya rubutu a kai. Fannonin ilimi 60, kowanne ya rubuta littafi. Maraya ya taso. Kai, suka ce ma idan ka taho har a duniyance, an yi wani ɗan siyasa a South Africa da har yanzu ba a mai farin jinin shi ba, sunan shi Nelson Mandela, maraya ne ya taso. An ji motsin shi a duniya ko ba a ji ba? Ashe maraici ba ƙarshen rayuwa ba ne. Dan ka tsinci kanka a maraici ba dalili na sakankance ka watsar da karatu ka ce ba za ka yi kaza ba. A'a, lallai kana da haƙƙi al'umma da dangi su tallafa maka, amma in ba su tallafa ba, ka yi iya bakin ƙoƙarin ka wajen tsare mutuncinka, Allah ba zai kunyata ka ba. Allah ya shiryar da mu. Imtisalul akhlaqil azima allati hassa alaihi al-islam, kuma misalta ainihin ɗabi'u ne kyawawa na jin kai wadda musulunci ya zabura a kai, shine taimakakeniya tsakaninmu da juna. Abu na tara, bina'u mujtami'in mutarahim afraduhu muta'awinuna fi ma bainahu. Gina al'umma ce mai tausayin kanta wadda ɗaiɗaikun al'umman masu taimakakeniya ne da junansu. Duk sanda ake taimakon maraya, to za a samu wannan falalar, domin an taimaki wannan ya ji daɗi, shi ma ba zai taimaki wani ba? Shi ma wancan ya ji daɗi, shi ma zai taimaki wani. Yanzu waɗanda ba mu ba, kun san suna wannan? Idan suka lura da mutum, kun gane na ce waɗanda ba mu ba, a wasu jihohin, wane yana da ƙwaƙwalwa zai iya karatun likitanci, wane zai iya injiniyarin, sai a ce to community a zauna a tallafa mai ya karatu. Uban shi ya mutu ko ba yadda zai, sai a biya mai kuɗi ya karatu. Idan ya gama ya zama babban likita yana samun kuɗi, shi bai isa wannan kwamitin ta ce ga yara biyu ka ɗauki nauyinsu ya ce ba zai ɗauka ba, dan ya san me suka mai. Kaga ashe taimakon maraya zai taimaka al'umma ta samu haɗin kai da tausayin juna. Amma idan aka watsar da shi ba a mai ba, to sai fa in ya ji wa'azin malamai ya kalli Allah, lada yake nema. In aka ce ɗauki nauyin wani, sai ya ce to Allah dai zai biya ni, amma ni nan waye taimake ni? Ba wahalar da ban sha ba akan yi karatu aka hana ni. To amma idan ana yin wannan, to za a rage raɗaɗin damuwa. Kuma duk wanda aka ce kai wane ya ɗauki nauyin mutum biyu, su ma suka zama wani abu, kai ma ɗauki nauyin mutum, sai ka ga an waye gari ba mu da matsala na marayu waɗanda suke lalacewa sanadin rashin iyaye. To amma sai ga an waye gari maimakon a yaka sai a zauna a layi a yi ta tsegumi. Sai yarinya ta wuce a ce wannan, kaga yarinyar nan ko shekara fa uban bai yi a ƙasa ba, ka ganta wani ya sauke ta a mota. Kuma wanda yake wannan wai shine dattijan layi, wanda yake wannan wai shine mai kuɗin layi. Kaga an yi kuɗin banza. To wace gudunmawa ka bayar? Ai budurwa ce ko? Je ka aure ta mana, ka ta lalace. Je ka ce kana son aurenta, ka aure ta, ka killace ta a gidanka, ka biya bukatunta, ka yi ƙoƙari. Amma ka ƙi. Irin su ne in gobara ya faɗa gidanka sai su makale suna Allah ya ƙara, saboda baka taimaka musu ba. Amma in ka shiga cikin al'amarin mutane, to duk sanda abu ya dame ka, to ya dame su. Amma kai watsi da mutane, wallahi a yadda muke da masu kuɗi a arewacin Najeriya musulmi, da a ce muna tallafa ma marayun da ake mutuwa ake barin mana ko, wallahi mun wuce waɗannan matsalolin. To amma ba a yi. An fi yin abu dan ganin ido yanzu. Akwai marayan da bai buƙatar taimako, ko ba haka ba? Akwai marayan da dukiyar da aka mutu aka bar mai ma, shi ma har ya taso ba zai iya cinye ta ba. To kaga shi wannan ba shi ake nufi ba. Shi kuma wannan yana da shi me yake buƙata wannan? A kula masa da dukiyar, kar a yi masa albazaranci. Za ku ji a haƙoƙi, shi abin da yake buƙata kenan. Amma akwai wanda shi kuma abin da ake buƙata a tallafi rayuwarsa ne. Wallahi na san mutane da yawa. Akwai wanda mahaifin shi ya rasu, kafin ya rasu duk layin ya taimaka wa mutane. Amma da ya rasu sai da aka wayi gari yaron shi sai dai ya je injin niƙa ya sato masara a ci tuwo a gidansu. Kuma a tare a mai duka a layi, ko kunya ba a ji. To kai yanzu wannan in ba abun kunya ba, kama ba da labari. Na raba wata shari'a ni ɗin nan a gabana a unguwarmu wata rana, wani yaro ya zo ya faki ido kawai sai ya sungumi biredi ya danna da gudu. Mai shago zai yi magana, na ce a'a, aika mai da siga da Lipton kawai, ba wata magana. Ya za a malam ce wallahi ba ka yi ma ka tona ma kanka asiri. Ai tun da ya taɓa maka kai ce yunwa ce kuma ba ta da hankali. Ko tana da hankali yunwa? Ba ta da shi. Ya ce Allah, na ce idan ba za ka yi ba ni zan biya kuɗin. Ya ce wallahi ni ma zan yi, ina son lada. To ya ji ba yadda zai yi, da ya fito ya lalubi biredi ko ya daduma. To yanzu wannan yaron da ya wannan, yanzu an jima da rana kuma ya zai yi? Kuma gashi ƙaramin yaro. To kaga shi al'umma tana da buƙatar fa a sake gyara fa. Allah ya sauka.
Albarakatu wa ziyadatu rizq, albarka da karuwa arziki yana samun mai kyautata ma marayu, sai ya ga ba za ka taɓa rasawa ba. Dan ita sunna badawa ko a wani irin mataki na rayuwa shine mai badawan baya rasawa. Ita ka'idar badawa kenan. Manzo Allah sai da ya rantsi ya ce ina muku rantsuwa akan abu uku. Daga ciki ya ce ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka bata taba tauye wata dukiya ba. Duk kuɗin da kaga ya ƙare sai aka ce wane ya kai kuɗin ka ya ƙare, ka ce sadaka ne ta bayarwa, ƙarya ne, sai dai ba dan Allah kai ba. Amma wannan baya sa ka rasa, sai dai ma ka ƙaru. To wannan fa kaɗan daga ciki kenan.
أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Ka ɗan tsammin na sha shayi, Allah ya saka da alheri. Allah ya ce wa ma anfaqtum min khairin, abinda min shay'in, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Abinda duk kuka ciyar na wani abu, Allah zai mai muku gurbin shi. Domin shi Allah din wa huwa khairur raziqin, shine mafi alkhairin masu azurtawa. Allah ka azurta mu. A gurguje gaba ta gaba, huququl yatimi fil Islam, haƙoƙin maraya a musulunci. Ihtamma alqur'anul karim wa bayyana ahmiyata ri'ayatihi wa hifdhi huquqihi fi awail al-ayati allati nazalat ala ar-rasul alayhi salatu wassalam. Alqur'ani ya bada muhimmanci game da maraya, ya bayyana muhimmancin kulawa da shi da tsare haƙoƙin shi a cikin farkon ayoyin da suka saukan ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala ta'ala, Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
Allah ya ce ara'aita allazi yukazzibu biddin, ba ni labari, ashe baka ga wanda yake karyata addini ba? Waye shi? Fa zalika allazi yad'u yatim, shine wanda yake wofintar da maraya. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya zaburarwa akan ciyar da miskini. Kaga anan Allah ya zargi mai wofintar da maraya ko ya yabe shi? Kaga Allah ya zarge shi. Wa yadullu an-nassul qur'ani al-karim, ba nassul qur'an ba, an-nassul qur'aniyul karim, wannan nassi na alqur'ani yana nuna ala inkari suluki man yusi'u ila al-yatimi wa yantaqisu min karamatihi. Wannan aya tana nuna inkarin halin wadda yake muna nama maraya, wa yantaqisu min karamatihi, hi ne akwai hi a gaba, kuma yake tauyewa game da karrama maraya, yake ganin maraya banza ne, bai da kamata a kula shi ba. Wa rubita zalika biddini, kuma aka alakanta hakan da addini, dalalatan ala khuturatil amri, dan a nuna hadarin al'amarin. Wa min azimi, za'un ce ba ta'un ba, wa min azimi ihtimamil qur'anil karim bil yatimi, daga cikin girman muhimmancin da alqur'ani ya bayar ga maraya, an zakarahu fi ma'ridil hadith an arkanil imani. Allah ya bujiro da shi kawai a cikin bayani game da rukunan imani, dalalatan ala ahamiyatil birri bil yatim, dan Allah ya nuna muhimmancin a kyautata ma maraya. Qala ta'ala, sai Allah ya ce:
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allahu akbar. Kun ji Allah yana tsaka da bayani akan rukunnan imani, sai Allah ya bujiro da maganan maraya. Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba alkhairi kadai ba ne ku juyar da fuskokinku ku kalli gabas ko yamma. Ba shi kadai ne biyayya Allah ba. Ba shi kadai ke nuna eh kuna biyayya ga Allah ba dan kun yi sallah kadai. Walakin albirra, sai dai abin da ake ce ma albir lafazi ne na ya ƙunshi dukkanin wani alkhairi. To yana cikin man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da rana ta ƙarshe, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, wal kitabi, da littattafai, wan nabiyina, da annabawa. Kalla abin da Allah ya ce kuma, wa atal mala ala hubbihi, kuma ya bayar da dukiya bisa ga san shi. Ma'ana ba baya so ba, ya ba da dukiyar. Na farko dai yana son dukiyar, sannan bayarwan ma yana son bayarwan ya bayar, ba irin kawai yana jin ta kaman wata dariba ce a kansa ba, kawai ni dai na gane shi. Ka sa ko wanda aka ce taimaka sai ya wurga ma ci unguda Allah tafi ka bani wuri. Ba irin wannan Allah yake so ba. Wa atal mala ala hubbi, sai Allah ya ce me? Zawil qurba, ya baiwa ainihin makusantansa, ‘yan uwansa na jini, wal yatama, da marayu. Kaji marayu sun fito. Ko a nan na tsaya ai saƙon aya ya fito. Wal yatama, da marayu. Aka ce wabnis sabili, da ɗan tafarki, wasa'ilina, da masu tambaya. Malamai suka ce masu tambaya iri biyu ne. Na mun tsallake wal masakin, da miskinai, wabna sabila, da ɗan tafarki, wasa'ilina, da mai tambaya. Mai tambaya iri biyu ne. Akwai mai tambaya bilisanil hal, akwai mai tambaya bilisanil maqal. Waye mai tambaya bilisanil hal? Kana ganin shi kasa yana da buƙata, ba sai ya buɗe baki ba, halin shi ya nuna eh wane na bukatan a tallafa mishi, to a tallafa masa. Akwai bilisanil maqal, waɗanda su gaskiya ba su iya dungu ba, masu fahimtar karatu, barin kashi a ciki baya maganin yunwa. In ya samu matsala ya san ya fi ƙarfin abu a wurinka, zai ce wane eh ba kanta fa yau, to ka gane kawai. Wani da ya ce maka ba kanta yau, to kakka buƙaci fashin baki. Kuma ba haramun ba ne a musulunci. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya waye gari, ko kalli daraja irin ta Annabi Muhammad, ba abin da za a ci a gidansa, ba wadda Annabi ya fara tunowa sai Sayyidina Abubakar. Kun ji amana da zamanci. Annabi ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Abubakar ya fito ya ce, ya tambayi manzo Allah, ce ya manzo Allah ake ciki? Ya ce akwai matsala fa yau, ka ji halin da ake ciki. Ce wallahi ni ma haka na wayi gari ya Rasulullah. To yanzu ya za a yi? Sai ka ce a tafi wurin Umar. Ana zuwa wurin Sayyidina Umar, shi ma ranan hakan take. Suka ce to yanzu wurin Sayyidina Usman ya kamata mu je. To shi ma a lokacin Sayyidina Usman din ya shiga wata jarabawa. Suna tsaye a wannan yanayi sai ga Usman ya shawo kwana da gudu, dutse ma ya daura a cikinsa saboda yunwa. Aka tsaya kai curko curko, sai aka ce to abin da ya kamata a tafi gidan Abu Musa al-Ash'ari, shi kan za a samu. Aka tafi gidan Abu Musa al-Ash'ari. Mata Abu Musa al-Ash'ari ta je sallama, ta leko, ta ga manzon Allah da Abubakar da Umar da Usman a gidanta. Haba, sai murna. Ya ce mishi yau duk duniya ba wanda ya fi ka alkhairin baki. Ya cewa ta ce manzon Allah, Abubakar, Umar, Usman a gidanka. Ya ce la hawla wala quwwata, ai sai bar abin da yake. Ya fito ya shigo da su manzon Allah, aka ɗibo musu dabinai iri-iri, aka ci aka sha. Ya je ya kamo dabba ɗaya cikin dabbobin da yake kiwo, za a yi farfesu a yi dabge. Saboda tausayin manzon Allah sai ya ce kar ka ɗauki mai shayarwa, kar ka ɗauki mai ciki. Wacce za a yanka a yi mana wannan farfesu, to a ɗauko wacce ba ta shayarwa don ka a bar 'ya'yanta da wahala. Kar a ɗauko mai ciki, ita ma kar ta wahala da abin da ke cikinta. Bayan sun gama ci, kafin su tashi sai su ga manzon Allah yana kwalla. Ya Rasulallah, buƙata ta biya ko me ya faru? Ya ce wallahi ranar kiyama sai Allah ya tambaye mu akan wannan ni'imar da Allah ya mana. Mun shiga cikin jarabawa, muna shiga ya fitar da mu, Allah sai ya tambaye mu. To ka ringa tuna wata rana cikin ni'iman nan, kana cikin ni'ima wani yana cikin wahala, baka tunanin ranar kiyaman Allah ya tambaye ka ya za ka yi. Maƙocinka ne, tare kuke sallah a masallaci, ga kafar ka ga tashi, yau ya rasu, shikenan an gama. Amma da ku ba haka ake yi ba, ba wai sai ka rasu ba uba, da ranka.
Idan wani ya ga ɗan makocin shi bai je makaranta ba, zai ce, "Kai, me yasa baka je makaranta ba?" Idan ya ce korar shi akwai kuɗin makaranta, ɗaukar shi zai je ya biya kuɗin makaranta, ya ce, "Kan ƙara ganin ka unguwa." Ba haka ake ba da? Sai dai kai uban ka je ya biya mai kuɗin makaranta, ka zo ka ce, "Na gode," ya ce, "Habawa ne, na ai na kowa ne. A yadda muke yanzu, dan da ya biya kuɗin makaranta sai ka gode min?" Yanzu fa ɗai ɗai ake yi. Ya biya wa ɗanka kuɗin makaranta ɗab. To yanzu wani ƙanin ka ne ma uwa ɗaya uba ɗaya, dai buga ma waya ya ce lokacin biyan kuɗin makarantar ya yi. In ka matsa, ya ɗauki nashi ɗan ya je ya biya mai, shi ya ce, "Koma gida sai babanka ya dawo." Wallahi haka ake. Kuma kila kuɗin makarantar bai gagare shi ba da kuɗin a jikinsa, amma sai ya ce kawai, "To ni babanka ne?" Allah ya sawaka, Allah ya sawaka. To wannan har zuwa ƙarshen aya, amma dai na cire wadda muke muhallu shahid ɗinmu. Wa qad warada dhikrul yatim, nan wurin shi ma zalun ne ba zayun ba. Wa qad warada dhikrul yatim fil qur'anil karimi thalathan wa, akwai wa, 23 marratan fi mawadi'in mukhtalifa. Allah ya ambaci maraya a cikin Alkur'ani a wajaje 23 mabambanta, wadda babu lokacin kawo su, amma su alarmomi sun san su. Wa min huquqil yatimi allati nassat alaiha shari'atu ma yali. Na daga cikin haƙoƙin maraya wanda shari'a ta nassi akai abin da zai taho. Na farko, al-ihsanu ilaihi, kyautatawa maraya. Ar-rahmatu wal ihsanu ila al-yatimi min al-umuri al-muqarrarati fi kafati al-kutubi war risalati samawiyya. Kyautatawa zuwa ga maraya yana daga cikin al'amura tabbatattu cikin dukkanin littafan da Allah ya taɓa saukarwa, cikin dukkanin wani saƙo da Allah ya taɓa ma wani annabi daga sama, to akwai kyautata ma maraya a ciki. Me Allah ya ce a Suratul Baqara? Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, tunda lokacin da muka riƙi alƙawarin banu Isra'ila, mai muka ce da su? La ta'buduna illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, kuma mahaifa guda biyu a kyautata musu. Sai Allah ya ce me? Wa dhil qurba, da makusanta, ƴan uwa, wal yatama, kaji sewa marayu. Wannan me yake gaya mana? Tun a littafin da aka saukar banu Isra'ila aka wannan alkawarin. Ashe ba Alƙur'ani ya fara zuwa da nuna mahimmancin maraya ba, ba Alƙur'ani ya fara zuwa da umarnin a kyautata wa maraya ba. Kaji alkawarin da aka yi tun da banu Isra'ila. Wal masakini, da miskinai. Allah ya ce wa qulu nasi husnan, kuma ku faɗa mutane magana mai kyau. Wa aqimus salata, kuma ku tsai da sallah. Wa atu zakata, ku bayar da zakka. Summa tawallaitum, amma sai kuka juya baya. Illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku. Suwa kenan? Banu Isra'ila, Yahudu. Wa antum mu'ridun, kuna masu bijirewa. Suratul Baqara. Wal ihsanu ila al yatimi lahu iddatu majalatin, kyautatawa maraya yana da fagage da dama. Min ahammiha, daga cikin mafi muhimmanci, na farko, tanmiyatu malil yatimi wa hifzuhu. Kun ga nan an sa wa hafaza, a ba ta'un ba ne. Wa hifzuhu min at-ta'addi wad-diya'i wal hadri wat tahdhiri min aklihi bil batili. Na farko dai, idan Allah ya sa kai an baka amanar riƙon maraya da dukiyarsa, to ana son yadda za ka yi ka haɓaka dukiyar. An gane wannan? A haɓaka dukiyar, sannan ka tsare dukiyar daga ta'adi da tozartarwa da ɓarna, da kuma taka tsantsan wajen cin dukiyar maraya da ɓarna. Ƙala ta'ala, Allah ya ce,
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Na'am.
يصلون سعيرا.
Magana ta ƙare. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cin dukiyan marayu zulman da zalunci. Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, iyaka dai suna ci ma cikunan su wuta ne. Mutum ya cinye dukiyar maraya, abinda zai baka mamaki ya baka tsoro a rayuwar yau, sai ka ji wai mutum wani ma fa kanin mamacin ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To tunda ya ga mamacin yana da 'ya'ya maza, ya san ba shi a gado. Da mata to ya sa rai, da mata ne zalla ya sa rai. Sai kawai sai a nemo ta gona, sai a ce wai ta ɓace. Ka rasa ya aka gona ta ɓace, ita ba kafa ba. Sai ka ji ya ce daɗe na sai na da wata gona a hanyar Zaria, to amma kuma lokaci baya lokaci dai kamar ta ɓace. Ya za a gona ta ɓace tsakani da Allah jama'a? Kaga ya ɓatar da ita, to wuta ya ci, wallahi wuta ya ci. Kwanan nan na ji labarin wani mutum, ‘ya'yan shi ne suka kwanta bacci su dukansu biyar, sai suka yi mafarki sun gan shi a mummunan yanayi, yana ihu yana cewa dan girman Allah ku cire ni a wannan masifa, ku cire ni a wannan bala'i. Sai suka haɗu, kowa dai irin baya so ya faɗa, sai ɗaya ya ce me? Ya ce wallahi wata damuwa nake ciki. Ya ce ka ji mafarkin da? Ya ce wallahi ni ma na yi. Sai da aka yi ittifaki su biyar duk sun yi wannan mafarkin. Sai suka je suka samu wani malami. Alga ta malam, me ya mafita? Ya ce ku bincika, kila babanku akwai wani abin da ya yi ne, inda yadda za ku iya warwarewa sai ku yi. Suka ce to bari mu je. Suka je duk aminan shi da yake kasuwanci suka tambaye su yana cin bashi? Suka ce ai shi bai yadda ma ya tashi ya bar bashi, bai yadda ya ci bashi. Duk suka gama bincike ba su gano ba, sai wani aminin shi kwara ɗaya tun na ƙuruciya suka je suka same shi, suna gaya mai sai ya fashe da kuka, ya ce wallahi sai na ce mai kai yayi, sai da na faɗa mai. Me ka faɗa mai? Ya ce ina wane da ya rasu ɗan uwan babanku mai kuɗin nan? Suka ce ya ce da ya rasu dukiyar marayan an ɗauka an bashi, wallahi shi ya cinye ta. Ya ce ɗayan da ya rayu ma yana ƙoƙarin ƙwatan haƙƙin shi, shi yasa aka kashe shi saboda ya cinye dukiyar. To kaga masifa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya sawaka. Ya kwashe dukiyar ya cinye, ya hana, har ya nemi ran wancan ya hallaka shi saboda kada ya nema. Me za a ci a duniyar nan? Shi inda ya tafi kai ba za ka je ba ne? Allah ya sauka. Ana nuna min lokaci ya fara matsuwa. Abu na biyu, ri'ayatul unsa al yatima wa hifzu kafati huquqiha wa adamu ta'addi ala ayyi haqqin min huquqiha al muta'alliqa biz zawaji hina bulughiha sinna zawaj. Kulawa da ainihin wato marainiya ta mace, da kiyaye dukkanin haƙoƙinta, da rashin yin ta'addi akan dukkanin wani haƙƙi daga cikin haƙoƙinta, musamman wadda suke da alaƙa da aure, lokacin da ainihin wato ta kai shekarun da za a yi mata aure. Allah Maɗaukaki yana cewa wa yastaftunaka fin nisa.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في كتاب
Wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i.
وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن أجورهن.
La tu'tunahunna ma kutiba lahunna.
النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الرجال والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط.
Min alwildan. To sha shayi ka huta a ramma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yastaftunaka fin nisa, kuma suna neman fatawarka game da mata ya Rasulallah. Qulillahu yuftikum fihinna, kace Allah ne zai baku fatawa game da su. Wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa, kuma da abin da ake karanta muku a cikin littafi game da marayu mata, allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, wadda ba kwa ba su abin da aka fallanta musu na sadaki, wa targabuna an tankihuhunna, amma kuma kuna kwaɗayin ku aure su. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Idan kana riƙe da mace mareniya, ko da kai ke kulawa da ita, sadakin nan an fallanta mata sai an bada. Ai shi yasa Allah ya ce in kun ji tsoron ba za ku iya adalci wajen auren su ba, to ku je ku auri wasu matan da ba su ba.
To ba wai tunda a ƙarƙashi na take, to ai shikenan, ai yar gida za a yi, ai tuwo na mai na. Ba wani tuwo na mai na. A karamaka Allah, akwai auren sadaka ne a musulunci? Babu. Sadakin nan sai an yi shi. Saboda kar ka ce wai ko bashi ne sai an faɗa. Eh, a ce an ɗaura aure, an yanka sadaki naira kaza, amma dai bai samu ya biya ba. Ko wani kaji an ce to ya biya rabi, ya ce rabi sai bayan kwana 2. Duk malamai sun yarda da wannan. Amma ba a yi shiru ba, a ce ya bayar ya karɓa bisa sadaki nawa, sai ya fara mutsu mutsu. A to ba aure aka zo ba, drama aka zo yi kenan. Allah ya sawaka. Al-ihsanu ilaihi fil aqwali wal af'ali wa tajannubu qahrihi aw dhullihi aw at-ta'addi alaihi. Kyautatawa maraya cikin zance da ayyuka da nisantan tabar da shi ko kaskantar da shi ko yi masa ta'adi. Mura'atul jawanibil insaniya ladal yatim wa tanshi'atuhu tanshi'atan sawiyatan karima wa tarbiyatuhu ala al-qayyim wal akhlaq al-fadila wa ta'widuhu bil qadar al-kafi amma faqadahu min al-hubbi wal hanani bi mauti abihi. Ana so ka kula da irin abin da ɗan adam ke da buƙatuwa zuwa gare shi a rayuwa, musamman ga wannan maraya. Ya samu proper upbringing, ya samu tasowa da raino mai kyau da karamci, da ba shi tarbiyyar tsayuwa da ɗabi'u masu kyau, da musanya mishi da gwargwadon abin da zai ishe shi daga abin da ya rasa na soyayya da tausayi da na rashin uban da ya yi. Ma'ana kai za ka kula da shi, to ya zama akwai abubuwan da yana buƙatan a zauna a fira da shi. Yanzu kowane yaron yana ƙarami yakan samu lokacin da suke wasa da baban shi. Kaga baban sai ya dawo da kanshi kamar matsayin shi, suna ta wasanni da shi. To kar shi dan an baka rukun shi da kai shi ko sai ɗora fuska, ai ba ni na haife ka ba. Yana buƙatar wannan, tana da tasiri a rayuwa. Amma an ka ware shi gefe kana wasa da 'ya'yanka, da ya zo ka ce ban wuri, to za ka dasa mai ƙiyayya tsakanin shi da 'ya'yanka. Kuma ta yiwu shi zai kuɗi, duk 'ya'yanka talakawa ne. Ko ba zai faru ba? Ta yiwu duk shi ne mai kuɗin, duk ka gama kai su makarantar kuɗin, ka gaba shi a na gwamnati ko ka gama duka, Allah ya ce kuma shine attajirin. Kuma dukkan sai an zo ana alhaji wallahi matsala ce ta bujuro, ya ce haba, feel free, faɗi ma ya damuwar ka yi maka. Saboda haka ba yadda Allah baya yi, da an san me zai faru gobe da bai wani abun ba yau. Allah ya sawaka. Alhirsu ala ta'alimihi wa tarbiyatihi wa tahzibihi, wa la yata'aradu dhalika ma ahmiyati tawjihihi wa ta'dili sulukihi wa rad'ihi anil inhirafi sayyi'i in waqa'a minhu fil qawli aw al amal. Kwaɗayi akan ilmantar da shi da tarbiyyantar da shi da tsarkake shi, a koya mai ɗabi'u masu kyau, amma wannan baya yin karo da mahimmancin mishi taujihi da daidaita ɗabi'unsa da hana shi karkacewa mai muni in hakan ya faru da gare shi. Ma'ana wasu sukan ɗauka haka ce ko mutum maraya ne to a tattara son duniya a ɗaura mai, ka a mai faɗa, ka a mai gyara. To wannan ma kuskure ne, musamman mata suna da wannan ɗabi'a. Yau mace idan tana da ya sai ta rasu ta ban mata jika, kaga ita kaka kenan ko? To sai a kawo riƙon ɗan. To in baka yi hankali ba, kai ma da ta haife ka ta kusa ma baki akan shi. Idan ya laifi ka daka mai tsawa ko ka hukunta, sai ta fara baka da imani, Allah ya isan ka sake ma yaron nan faɗa. Ka san mata suna da rauni. To ba haka ake tarbiyya ba. Ai ko mahaifin shi ke da rai, akwai saddan yayi abin da ba daidai ba, ai zai mai faɗa, zai kama shi ma ya zane. To wannan ba shi ke nuna tunda maraya ne shi kenan kawai duk abin da ya ce Allah sarki maraya ne. To nan ko ba ku nuna mai soyayya ba, kun cuce shi. Akwai sadda yake buƙata a mai nasiha, akwai sadda yake bukatan a ɓata rai, akwai sadda yake bukatan a mai muzurai, akwai sadda yake bukatan ma a kwaɗa ma duka, buge shi a ce in ka sake kaza za ka gamu da ni. Amma kar a ce ah ai tunda maraya ne ba za a mai wannan ba, ba daidai ba ne. Bayan haka, abu na biyu, al-ihtimamu bihi ijtima'iyyan. Ana so a bashi kulawa ta fuskan mu'amalar zamantakewar rayuwa na yau da kullum. Yahtaju al-yatimu lit-tarbiyati as-saliha kama yahtaju lit-ta'ami wal-libasi wal-maskani wa ghayriha min al-ihtiyajat, wa 'ala al-mujtama'i al-muslim ay yata'awana fi ta'amini tilka al-mutatallabat liyansha al-yatimu nash'atan salimatan. Kuma shi maraya yana buƙatar tarbiyya mai kyau, kamar yadda yake da buƙatar abinci da tufafi da inda zai zauna da wasu waɗannan na abubuwan buƙatu. Kuma wajibi ne al'ummar musulmi Su ba da tasu gudunmuwar wajen amintar da shi hanyar da zai samu waɗannan buƙatun na rayuwa don ya taso tasowa mai kyau. Wa qad bayyana azza wa jalla ba'da wujuhi takafuli bima an'ama bihi ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama fi yutmihi. Qala ta'ala: alam yajidka yatiman fa'awa. Ka karanta ɗazu. Allah ya ce ashe ba mu same ka a maraya ba, muka tallafe ka, muka ɗauki nauyinka. Fal ayatu tushiru ila ahammi awjuhi ri'ayatil yatimi ijtima'iyyan. Ayat tana ishara ga mafi muhimmancin fuskar yadda ake kulawa da maraya ta fuskar zamantakewa yau da kullum. Wahiya, kuma daga cikin abin take karantarwa gashi kamar haka: alhirsu ala mubadalatil hubbi wal atafi wal hanani ma'al yatimi. Kaga nan an ƙara wata ba'un bata. Liyakuna bidhalika insanan salihan fil mujtama bihaythu la tu'assiru alayhi halatuhu fi hayatihi al-ijtima'iyya. Yana buƙatan a yi musayan soyayya da tausayawa da kulawa tsakanin shi da mai kulawa da shi. Ma'ana yana so a damu da shi, shi ma ya damu da ku. Maraya na da buƙatan wannan. Yana so a saurare shi, shi ma ya saurare ku. Wata rana ya zo da damuwar shi, ka saurare shi, ka gaya mai inda zai gyara, ka gaya mai da zai samu mafita. Maraya na da buƙatu, yana da wannan haƙƙin a tsakaninmu. Amma yau an wayi gari sai ga mutum yana da yan uwa sama da 50 a gari, wai sai iyayen su mutu sai a kai shi gidan marayu. Billahi lazi ba gata ba ne, ba gata ba ne. Allah ya sauka. Lokaci ya ja, zan tsallake wani abun. Barin ta gaba ta huɗu, adabu ta'amuli ma'al yatimi. Inda ga takardar nan ko a duba ladubban mu'amalantar ainihin wato maraya. Ka yi haƙuri ka ƙara min minti 2. Ladubban mu'amalantar maraya ga su kamar haka: mulatafatuhu walinul janib wal mizahu ma'ahu wa idkhalus sururi ila qalbihi bil hadaya was sana'u alayhi. Ana son a tausasa mishi, a yi mishi abu da taushi, a yi mishi raha, a shigar da farin ciki tare da shi cikin zuciyarsa ta hanyar yi mishi kyauta da yaba masa. Kun ga kyauta da kuke gani tana ƙara soyayya. Wata rana bai yi tsammani ba, kawai malam ka zo ka mai ɗinkin sallah, shi ma ba sallah ya zo ba, ana ɗinka mai yara, sai ka mai ɗinki kamar guda biyu ko ka ce malam kai ma yaro je ga sa wannan, kai ba zai manta ba. Ko shekara nawa a duniya, yaro da alheri da mugunta bai manta su. Ai da alheri da mugunta bai manta su. Kai ko makaranta aka kawo maka yaro ka karantar da shi, kake dukan shi akan zalunci, kare ke kallon ka. In ka mai faɗa ne dan ya karatu ya sani, in cin zali ne ya sani. Da zai girma a zauna ana fiyar sai kaji ya ce kai wani Allah na tuba, ai wallahi ya ci zalin mu. Amma da ya hankali zai gane, amma na faɗa ne mu yi karatu. Abu na biyu, at-tawadu'u lil yatimi wa adamu ta'ali alaihi, wato yin tawalu ga maraya da rashin ɗaga masa kai bi ayi fi'ilin aw qawlin, da kowane zance ko aiki. Sauran maran kalla in faɗa ba sai na karanta ba. Shafa kan maraya da ainihin damuwa da shi, da yi masa addu'a, zabarar da shi zuwa ga aiki mai amfani da yabawa a kan shi bayan ya yi aikin, sannan kuma da zabarar da shi akan ci gaba da abin da zai riƙe shi. Kaga wannan ya shiga cikin ɗaura shi akan sana'a yadda zai riƙe kansa. Dan maraya namiji akwai matakin da zai kai a rayuwa ba buƙata yake ku ta bashi kuɗi ba, a'a buƙata ce ya za a yi shi ma ya tsayi da kanshi. Yanzu shi ba yaro ƙarami ba ne, ya wuce shekara 7, 8, 10, ya kai 18, 20, 25. Kaga ya wuce a ce kullum a sa tuwo ai, sai a bashi sana'a. A ya iya wata sana'a, bashi jari, to yana bukatan wannan. Rashin yin alfahari da dangi musamman a wurin maraya, shi ma wannan yana daga cikin ladabin mu'amala da shi. Kar kawai sai ka zo ka kalli wanda uwar shi da uban shi sun mutu, yaro ƙarami, sai ka ce tab, ai wallahi wallahi babana ba irin shi, kai ai wallahi in kana da uba ka more. Ba kyau haka, zaka so sa mai ciwon da ke damun shi. Wani kana faɗa haka sai fashe da kuka saboda zai tuna nashi uban. To wannan ba daidai ba ne. Surar yadda ake taimakon maraya ga guda uku a gurguje. Shi kuma na farko, kana da daman kai yanzu ka ɗauko maraya ka haɗa shi a cikin danginka, ya rayu tare da iyalinka, ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka mai komai yadda kake ma 'ya'yanka. Wannan shine mafi cikar suran yadda ake ɗaukan maraya, kuma shine mafi daraja, mafi ɗaukaka, kuma wannan shi ake ce ma alkafalatu tamma. Kuma wannan yana iya yiwuwa da auren mahaifiyarsa. Dan manzo Allah ya faɗa ya ce mai kai komo akan matan da ta rasa miji ko wanda yake mabukaci kamar mai jihadi ne cikin hanyar Allah. Akwai manzo Allah ya auraraki da yawa irin wannan. Miji ya rasu, tana buƙatan tallafi, tana da 'ya'ya, sai annabi ya aure ta, sai ya ɗauko nauyinta da na 'ya'yan sai ya kula da su. To kai ma halatta kai haka. Wannan marayan shi in ka ɗauko shi ka raba shi da mahaifiyar shi, zai ɗan samu wahasha na wahala. To yanzu mahaifiyar tunda ita ma dai Allah ya sa da sauranta, za ka iya aurenta, to ka aura mana, sai su dawo gidanka.
Ai wani malam da in ya auren ne da ya aura ya yin adalci gara tun da sauranta. Allah ya sa mu dace. Sura ta farko kenan. Sura ta biyu, kana da daman ka ɗauki wani kaso na dukiya ka bayar, ka ce gashi a rinka ɗaukar nauyin marayan nan da shi, ko da bai ishe shi har ya gama rayuwarsa ba, ka taimaka. Kaga wancan kai ka zaman mai uban gaba ɗaya, wannan ku kawo abu ne. Na uku, kana da damar ka ba da wani abu na dukiyarka a keɓance don a ciyar da shi da kulawa da shi. Bambancin shi da wancan, wancan ka cire hannunka gaba ɗaya, ka ɗauki dukiyar ne ka ba mai rikon shi. Wannan kuwa kai ne duk sadda abu ya taso zaka ce wani, duk sadda abu ya taso maka ka zo wurina. To duka waɗannan hanyoyin duk wanda ka bi yana da dama. A ƙarshe, yana daga cikin sharuɗa da ake so a kiyaye na kula da maraya: na farko adalci, na biyu kyautatawa, na uku nisantar ainihin zalunta shi. Kuma maraya, kamar yadda muka faɗa, ya rasa uba yana ƙarami, saboda haka yana nan a wannan hukuncin, kuma yana nan har sai ya kai shekarun balaga. Lokacin da ya kai shekarun balaga, to shi kenan ya tashi daga maraya, sai fa a wurare uku, ko sai a waɗansu wurare kamar haka, su ne zan tsaya a kansu. Na farko, idza kana safihan, idan wawa ne, har yanzu maraya ne, ba za a bashi dukiyarsa ba. An san wawa? Wawa fa bi ma'anar kalima, wadda wawa ne yanzu za a iya mai wayo a karɓe mai kuɗi. Akwai da za a ga wallahi da shekarun amma ba wayo, wawa ne lamba ɗaya, baho ne irin fasashen nan wadda aka zuba ruwa zai zube. In ka zo ka ce mai, kai wane, ina ka samo 5,000 haka? Wallahi kuwa yanzu aka bani. To dan kawo mu gani, sai ya ce to gashi. In ka ce in tafi da shi, sai ya ce to tafi mana, ai ka kawo min abuna. To kaga wannan wawa ne. To kaga irin wannan har yanzu maraya ne, bai hankalin da za a cire shi daga marayu a bashi dukiyarsa ba. Ko mahaukaci, mutum ya rasu sai ya zama dan mahaukaci ne, to kaga shi ma maraya ne har yanzu. Ko shekara nawa zai yi, kar a ɗauki dukiya. In aka ɗauki dukiya aka ba mahaukaci, ai sai je ya kwashe ya ƙona ma in bai ga dama ba. Baka ji wani mahaukaci ba yanzu ana zabga, yanzu kamar kai ne a Jos a hora ka da laifin ana zabga sanyi na a ce kai wanka da ruwan fridge, ai kaga an hora ka. To shi sanyi ake yi, mahaukaci ne sai ya je ya ɗibo ruwan sanyi ya ta zubawa. In ana zafi ya tafasa ruwan zafi ya ta zubawa. Aka ce ba lafiya, ya ce lokacin abu a yi shi. Kaga irin wannan akwai matsala. To sai na ƙarshe, ko wadda bai da ikon da zai iya ɗaukar nauyin kansa shi a karan kankin kansa, bai san ciwon kansa ba, abin da Bahaushe ke nufi, wanda bai san ciwon kansa ba, to wannan ba a ɗaukar dukiya a bashi, sai a riƙe a ci gaba da kulawa, amma a riƙe amana. Allah Maɗaukaki ya datar da mu. Kun ga ai limamin lokaci ya miƙe ko? To kuma ya kamata in yi da in tsaya haka, amma tun daga takarda a hannun ku, wuraren da na samu damar gyaggyarawa na gyara, sauran kuma da ban samu damar karanta su ba saboda lokaci, malamai za su gyara. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.